Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 16. Baba ya ce haka matar shi ta gaya mana ɗazu da za ta koma gida, cewar in ba don tafiyar tashi ba da a nan za ta kwana. To yanzu waye mai tafiyar? Gali ya ce ni ne baba, na bayar da sunana. Baba ya zuba mishi ido. Da baka bar. Cikin sauri Gali ya katse shi, a'a baba, ni ne nafi kowa cancanta da umbu Muktar, don haka ni ne zan tafi. Ya miƙe ya shiga ɗakin da yake sauka idan ya zo gidan. Jimawa kaɗan ya fito cikin shirin tafiyar. Ƙananan kaya ne a jikin shi, bai riƙe komai a hannun shi ba. Ya zo ya durƙusa a gaban baba, ya ce to, baba zan bi bayan Muktar. Idan har yana raye da izinin Allah za mu dawo tare. Ka yi haƙuri kan abin da ya same mu. Da sauri baba ya dafa kafaɗa sai ya ce Allah ya maka albarka Gali. Allah ya tsare ka ya dawo da kai lafiya. Da haka Gali ya fita ya bar gidan daidai ƙarfe 5 na asuba. Abin mamaki gari yana wayewa sai kawai ga abokan Muktar suna ta isowa daga wurare daban-daban, har daga Benin, Lagos da Sokoto, wurare masu nisa, amma wai har sun iso. Mafi yawanci kuwa sukan iso ne tare da matansu. Nan da nan gida ya zama babu masaka tsinke, wannan ya zo wannan ya tafi. Kwana biyu da faruwar al'amarin, da nan cikin dare muna ɗaki na kwance, duk da ba bacci muka yi ba. Misalin 1:30 na dare, Nafi ya zo ya magana kusa da ƙofar ɗakina. Anti kar ku ji mun fita da mota ku damu, za mu kai baba asibiti ne. Da sauri ni da anti muka fito muna rige-rigen shiga falon Muktar. Mutumin da muke makwabtaka da shi, wanda suke matuƙar zaman lafiya da Muktar, Mejo Amadu, yana riƙe da baba, yayin da Uzairu yake riƙe da wata ‘yar tasa, jini yana zuba ta hancin shi kamar mai haɓo. Sai dai yanda jinin yake gudu abin ya fi ƙarfin a ce mishi haɓo. Ni da anti muka zube a ƙasa muna kuka, haka suka fita da baba, wanda ya koma kamar ya daɗe yana jinya. Suka tafi suka bar mu a nan, ni da anti muka yi kuka har muka gode wa Allah. Can sai ga Uzairu ya shigo, don muka bi shi da kallon neman bayani. Sai ya ce ni fa dama ba da ni suka tafi ba, ina waje ne ina tsaye. Ya wuce zai shiga ɗakin baƙi na sashen Muktar yana faɗa an ta haƙuri fa kawai zami, don kuwa babban al'amari ya same mu. Sai dai kawai mai ta roƙon Allah sauƙi. Har wajen 9 na safe sannan Nafi'u da Mejo Ahmadu suka dawo. Muka tambaye su jikin nashi. Sai Nafi'u ya ce mana da sauƙi, amma baba ƙarami ya zo ya tafi da shi Zaria. Anti ta ce dama kun gaya musu ne? Nafi'u ya ce eh, sai da na mishi waya na gaya mishi halin da ake ciki da asibitin da muke shirin kai shi, sannan muka yi muku sallama. Kuma tun 6:30 ya iso garin nan, shi ne ma ya ce a sallame shi su tafi gida kawai, zai fi samun nutsuwa. Tafiyar baba babba ya sa zuwan baban Lungu, don wai ba za a bar gidan babu wani babba ba. Shi ne wakilin baba babba, saboda yadda mutane ke ta zuwa daga gurare daban-daban. Zuwan baban Lungu al'amura suka canza, daga zaman karɓar jaje ya koma karɓar gaisuwa. Wai bai kamata a biye mu a kiwa Muktar abin da ya kamata ba. Ashe wai su dama can a Zaria karɓar gaisuwa suke yi tuni. Duk sai na ji na gundura da zuwan nashi. Muka samu rashin fahimtar juna ni da antina, don so take in yadda ta kaba nake yi. Ana gobe Muktar zai cika kwana 7 da yin hatsari. Da safe antina wai tana mun bayani. Tana son amince da shirin su baba ne masa sadakar 7. Na ce ba zai yiwu ba. Nan gidana ne, tunda gidan mijina ne. Don haka ni bana son ganin ana masa sadakar 7 a nan. A je Zaria inda aka yi mishi sadakar 3, a yi mishi a can. Anti ta zuba min ido cikin ɓacin rai. Ta ce rashin kunya zaki kawo mana? Tana shirin fara min faɗa ne maza na jawo waya na buga lambobin baba babba. Yana jin maganar shi cikin kuka na fara mishi bayani. Ina gaya mishi antina da baban Lungu ba sa mu'amala da ni bisa kyautatawa. A hankali ya tambaye ni me suke miki. Na shiga yi mishi bayani, sai da na gama sai na ji ya ce ki daina kuka kin ji? Ki saurari abin da zan gaya miki. Na sassauta kukan da nake, sai na ji an ce ki ƙyale su su yi abin da suka gaya musu daidai. Yin hakan ba zai hana shi dawowa ba idan har yana raye. Idan kuwa baya raye, kin ga babu mamaki abin da kike ƙoƙarin hanawa a masa zai amfane shi. A halin da Alhaji yake ciki yanzu bana son ke ko wani ya masa magana da ta shafi yaron nan. Don kuwa bai da lafiya. Tun safe yau bana zaton Alhaji ya san wanda yake tsaye a kan shi. Cikin sanyin jiki na mai da wayar na ajiye, sai a lokacin na fahimci da baba ƙarami nake magana. Na ɗago ido na kalli antina, tausayinta ya kama ni. Na matsa kusa da ita na kwanta a jikinta. Ki yi haƙuri anti. Abin da kawai na iya faɗa mata kenan, na soma kuka, muka rungume juna ni da ita muka yi ta kuka, har muka gaji muka yi shiru, tunda mu biyu ne a ɗakin. Ina kwance a jikinta na ce mata anti ki je gida, ki je ki samu baba babba ki bashi haƙuri. A halin yanzu babu wanda zai iya kwantar mishi da hankali in ba ke ba. Ta ce to ke fa Badi'atu. Na ce ki bar ni kawai anti.
Ki je wajen shi. Ni da na so san Muktar a kwanan nan ma na ga masifa kan abin da ya same shi. Balle baba da tun ranar da Muktar ya zo duniya yake son shi. Na fara wani sabon kukan. A lokacin ne kuma anti ta amsa sallamar da aka yi da ita ta tashi ta fita. Na bi ta da kallo. Ƙaton cikin da ke jikinta nake kallo tare da tunanin Ubangiji ya kiyaye ta faɗa halin da nake ciki. Tun daga halin da baba yake ciki. Yanzu ma kenan. Ran da aka zo mishi da gawar Muktar kuma ko me zai faru oho. Tunani mai nisa ne, sai kuma na ga to ai ita antina ma tata da sauƙi. Ko yau aka ce babu ran mijinta ɗan da ke cikinta na bakwai ne. Baƙin cikinta da sauƙi, baba ya bar baya, ni kuwa fa. Su kansu su baba inda ni ce ke tare da cikin da antina ke da shi, da abin ya fi musu sauƙin ɓacin rai. Dan so biyu suna sa antina tana tambaya ta wai ko ina da ciki. In ce a'a. In ne wani tunanin sai in ga watakila ni ce na hana Muktar barin ƙwanshi a duniya. Da na bashi haɗin kai kila da yanzu tsohon ciki gare ni. Shi kenan. Sai masoyansa su zuba idon ganin isowar ɗanshi zuwa cikin wannan duniya wacce ba ta da tabbas. Antina ta dawo tana ta kai kawanta a ɗakin. Na ce anti ɗazu ina ƙoƙarin ajiye wayan nan, na ji kamar baba ƙarami yana cewa inna su Wasila tana kan hanyar zuwa. Ko za ki shirya ni idan sun zo sai kawai ku koma tare. Ta ce min to. Bayan sallar azahar ina zaune a gaban inna tana yi min nasiha. Ne kam cikin zuciyata magana nake yi. Ina cewa yau ne zuwanta gidan Muktar na farko. Sai dai kuma bata zo a daɗin rai ba. Ta gama yi min nasiha, ni kuma ne mata bayanin abin da ake ciki. Na matsa min da ake yi wai in an yi bakwai sai in koma Zaria. Na gaya mata abin da Muktar ya gaya min, cewar duk abin da ya faru bai yarda in je ko ina ba, in haƙura har sai ya dawo. Ta ce to, zan yi magana akan hakan tun daga umarnin da mijinki ya baki. Da yamma suka tafi, bayan ta ce idan an yi sadakar bakwai ɗin abin da in zauna a ɗakina. Tafiyar antina sai na shiga wani hali na ƙarin tsanani, don kuwa antina mai sona, mai tausayina, mai tattalina, a yanzu ba ta nan. Ta banni tare da Joɗa, wadda take so ta ga na bi ƙa'idojin yin takaba a tata fahimtar. Muna cikin wannan hali da ita sai ga babu sabuwar mahaifiyar Gali ta zo da niyyar min kwanaki. Wai baban su Gali ne ya turo ta da ya ji komawar anti gida. Ya ce bai kamata a banni ni da Joɗa da masu aiki kawai ba. Ita ce ta cece ni a wurin Joɗa. Ta ce tunda yarinyar nan ta nuna ba ta son a kira mata takaban nan to a ƙyale ta mana. Ba wani abu take yi na saɓa shari'a ba. Ita ba fita take ba, ba surutu ba. Kowane lokaci tana kudindine in ba baƙi ne suka zo ba. Kuma kowane lokaci tana azumin nafila da salloli. Sanda da jan kafa a hankali da ake cewa mai takaba ta riƙa yi, wannan camfe-camfe ne, babu shi a musulunci. Joɗa ta ce to shi kenan. Daga nan kuwa ta fita harkata sai mu'amala arziki. Kullum na kai azumi babu sabo za ta shirya min kayan buɗe baki. In na ƙi ci sai ta ce za ki baƙin ciki da abin da Ubangiji ya ɗora miki ne? Ƙin cin abinci shi kuma a me yake? Wannan abu da ya same mu ba wai Ubangiji yana ƙin mu ba ne ya jarabce mu da shi. Ya kuma jarabci manyan bayan Allah. Ki duba ki gani mana tarihin shugabanmu Annabi Ayuba. Ta shiga kawo min tarihin rayuwarsa da wasu bayan Allah na ƙwarai wanda suka game da jarabawa iri-iri a rayuwarsu. Har sai da ta ga ta kwantar min da hankali. In kuwa ta riga na tashi cikin dare don yin nafila, sai ki ji tana tashi na, tashi ki sallah Badi'atu, kar gari ya waye biki samu alheri ba. Baba sabuwa ta nutsar min da zuciya. Kwanan Muktar 12 na fi iya koma Kaduna gurin aikinsa. Ya bar Uzairu wanda aka ce shi ya zauna ya kula da gidan. Satin mu biyu da Baba sabuwa, ranar na ce mata babu ina ganin gara ki koma gida, tunda a yanzu ba ni da wata damuwa. Ta ce kin dai samu nutsuwa Badi'atu, amma damuwa kan ai da ganin ki an san kina cikinta. Kin ga ko yanda kika zama? Komai na jikinki ya zagonye, kin zama kamar alli saboda sirantaka. Ni in banda ma dai haramun ne mace ta aske gashin kanta, ai da na yanke miki gashin nan, dan sai nake ganin kamar yana damunki. Ko kuma zo ki gani. Na matsa kusa da ita, ta raba shi gida biyu, ta kitse, sannan ta haɗe shi guri ɗaya ta ɗaure. Uzairu ya waya aka turo direba daga Zaria ya tafi da ita. Baba sabuwa tana tafiya na shiga damuwa, saboda ina jin daɗin zama da ita. Na so ma zargin kaina me yasa ma na ce ta tafi. Sai kuma na ji wani sashen na zuciyata yana gaya min gara da kika yi hakan. Tilas ne ki zama jarumar kanki, dan ba zai yi kullum sai ana taya ki zama a gidan mijinki ba. Satin Muktar 3, muna zaune a falo ni da Uzairu da Joda. Bayan tafiyar 'yan jami'anmu da suka zo suna roƙo na in ci gaba da zuwa makaranta. Hakan zai rage min damuwar da nake ciki. Na ce musu to, amma zan jira an ga dawowar Gali tukunna. Muna zaune muna magana a ce dai mu ga Gali da Muktar. Tabɗijan, in ji Zubairu. Da sai na yi azumi 30 a jere. Na ce ni kuwa sai Joda ta katse ni. Kada ku yi alkawarin da ba za ku iya cikawa ba. Bayan ya dawo ɗin kuma ku kasa. Kafin in ce komai sai aka ce wai ana sallama da Badi'atu in ji barista Kamal, wai ya zo ya mata gaisuwa.
Gaba ɗaya muka kalli juna, na ce mai mutumin nan yake nufi ne? Zuwan shi gidan nan na uku kenan. Uzairu ya miƙe ya fita, bai yi minti 2 ba ya dawo, muka ji kuma tashin motar Kamal. Na ce me ka gaya mishi? Cewa ne ya yi a hankali, zan sa ido a kan shi, don haka ya maza ya ɓace mana daga nan, idan har ba wulaƙanci ya zo neman kansa ba. Na ce gara da kai mishi hakan. So da yawa idan muna zaune da Uzairu haƙuri yake bani, haka na halayen shi da yawan aikin shi, yakan yi min shige da na Muktar. Ko da yake dama sun fi kama da juna a ƙira na jiki. Muktar ya cika kwana 27, ranar da safe ina ɗakina ina karatun Ƙur'ani mai girma, ina addu'ar Allah ya kai wa Muktar ladan a duk inda yake, don nima na fara ɗeba tsammani. Sai ga Joda ta shigo ta sanar da ni zuwan baba babba da baba ƙarami. Cikin sauri na shafa fatiha ina faɗin ta gaya wacce take kicin ta kawo musu abin karyawa. Ta ce to, na kimtsa tsaf cikin doguwar riga da hijab. A zuciyata ina sha dauriya zan yi, ba zan yi kuka a gabansu ba. Dan baba babba ya ji daɗi, ya ga na kwantar da hankalina. Na isa falon na yi sallama, suka amsa. Na shiga na durƙusa da nufin in gaishe su, amma sai na kasa. Saboda ganin baba babba ya zama kamar ba shi ba. Ya rame, ya tsuke, ya motse, ya zama kamar wanda aka sa shi a cikin wata na'ura ta tsotse mishi jini da ruwa, ta bar shi daga ƙashi sai fata. Ya zama kamar tsohon da ya doshi shekaru 80. Bayan a da kafin wannan tashin hankalin, in ba ka san shi ne wan mahaifin Muktar ba, babu ta yadda za a yadda ya kai shekaru 50 a duniya saboda kyan jikinsa. Gaba ɗaya ya zama tsoho cikin wata guda, duk gemunsa ya yi fari sol. Muna haɗa ido da shi ni kam kuka ya ƙwace min, kuka kuwa mai tsanani, shi ma kuma bai hana ni ba. Sauri kawai ya ɗauko hankacif ɗinsa ya shiga goge fuska, wanda na san wata hikima ce ta hana a ga hawayen shi. Baba ƙarami ne mai ba mu haƙuri, ko da dai shi ma asirin zuciyarsa ya tonu, don kuwa ya yi zuru-zuru, alamar rama. Sai dai shi baya nuna damuwarsa, ƙoƙari yake yana nuna ba shi da ita. Na share hawayena bayan na yi kuka na ya ishe ni, sannan muka gaisa da su. Sannu Badi'atu, sannu da ƙoƙari kin ji? Ki ta haƙuri, wata rana sai labari. Kalaman da baba babba yake min kenan, na ce mishi to. Ya ɗan muskuta ya gyara zama, ya ce na zo ne in ji ko akwai wani abu na bashi da kika sani tsakanin Muktar da mutane. A zuciyata na ji haushin kaina, na yi wa kaina gori. Na zauna da mijina ban taɓa kula harkar shi ba, balle in san mu'amalarsa da mutane. Haushin kaina ya kama ni. Na ce ban san komai ba baba. Mai kawo mana kaji ne dai na san tunda ya tafi kawowa kawai yake yi. Ban taɓa bashi kuɗi ba. Wannan kuwa umarnin Muktar ne. Ya ce to maza aika Uzairu ya kira shi. Na ce to. Na aike shi na dawo na zauna a ƙasa. Mun kammala bincike ta can Zaria. Na kuma sa Nafi'u ya ji min tsakaninsa da abokan shi, babu wata matsala. Sai ma wasu mutane biyu da suka ce ya ba su jari, bisa alƙawarin da suka yi na za su riƙa raba ribar da shi. To amma ribar farko da suka kawo mishi, bai karɓa ba, sai ya ce su koma da shi, sai an shekara sai su zo mishi da bayani. To gashi ba a shekara ba ga abin da ya faru. Don haka in ba su lokaci, za su yi ƙoƙari su ga sun dawo da kuɗin. Na ce musu a'a, su bar shi. Idan Allah ya sa ya dawo, in aka shekara sai su je su same shi. In bai dawo ba kuma tunda ya yi masa haka ne don ya taimake su, kuma tunda su suka roƙe shi, to su riƙe su ciyar da iyalinsu. Ubangiji ya ba shi ladan abin da ya niyya. Na ce amin. Waziri da mai kaji suka shigo. Bayan an gaisa baba ya mishi bayanin abin da ya sa aka kira shi. Mai kaji ya sunkuya da kai ƙasa yana hawaye. Ya ce baba ni Allah ne ya haɗa ni da yallaɓai. Wata rana ne na rashin haƙuri na shiga gonar wasu mutane bisa tsautsayi, na kari masara na zuba a cikin buhu, ina nufin in kai wa iyalina gida su dafa. Sai aka kama ni, aka kuwa rufe ni da duka kamar za a kashe ni. Ya zo wucewa a motarsa sai ya ga cincirin dan jama'a, ya tsaya don ganin abin da yake faruwa. Shi ya ƙwace ni a hannun mutanen nan, ya ce su yi kuɗin masararsu. Ya biya su, ya sa ni a motar shi zai sauke ni a inda zan yi nisa da mutanen. A kan hanya yake tambaya ta wace ɓatar basira ne kai ni ga taɓa kayan wasu. Na ce mishi yallaɓai wallahi ba halina ba ne, ‘ya'yana shida ni da matata. An kore ni a aiki, ba ni da wata sana'a, gashi a gidan haya nake. Tun safe na bar gida kuma ban bar musu komai ba, gashi rana tana shirin faɗuwa, ban samu abin da zan kai musu ba. Da wannan dalili ne kawai shaiɗan ya rinjaye ni, na karyi masaran nan zan kai musu su dafa su ci. Bai ce min komai ba, sai da ya sauke ni sai ya kawo kuɗi ya bani, ya ce in yi wa iyalina cefane. Shi yanzu tafiya zai yi, amma bayan kwana 3 in same shi. Ya bani adireshinsa. Bayan kwana 3 nan ku da na tashi sai na zo mishi da ‘ya'yana shida da matata don ya ƙara gasgata ni. Nan falon ya shigo da mu, lokacin nan bai yi aure ba. Ya kawo kuɗi masu yawa ya bani, ya ce in je in biya haya. In yi wa iyalina alheri, in riƙa yin cefane.
In kuma duba sana'a da na san zan iya yi in zo in gaya mishi. Ni da matata kuka muka riƙa yi. Sati guda bayan nan na dawo aka ce min baya nan, ya tafi Benin. Wai dama daga can ya dawo nan bai kama aiki ba tukunna. Na ce ikon Allah. Na tafi, aka ƙara yin sati na dawo, Allah ya taimake ni na same shi. Na gaya mishi zan yi sana'ar kaji da ƙwai. Don duk kwanakin nan da baya nan ina kasuwar kaji ne, a can nake yini. Na ga yadda suke tafiyar da al'amuransu. Ya ce to in jira shi a waje. Na tashi na je, ba jimawa kaɗan sai gashi ya fito, ya bani ƙunshin leda. Sai da na je gida na ga yawan abin da ya bani. Na fara zuwa ina saro kaji ina siyarwa. Ranar na zo gaishe shi, na zo mishi da guda 10 da na sa aka yanka aka gyara. Ya yi murna ƙwarai, ya ce yanzu waɗannan kana sayar da su kamar nawa kenan. Na gaya mishi. Da zan tafi sai ya kawo kuɗin su ya bani. Na ce a'a, wannan kyauta ce na kawo mishi. Ya yi murmushi ya ce min a'a, idan aka yi haka sai in karya ka. Karɓi kuɗinka. Daga yau kuma duk sati ka kawo min kamar haka. Tun daga lokacin nan kuwa duk sati ko yana nan ko baya nan zan kawo masu aikinsa, har kuma ita Hajiya ta zo. A lokacin bikinta ma duk kajin da aka ci a wajen nan a guri na ya saye su. Kuka sosai mai kaji yake na faɗin Allah ne kaɗai ya san irin taimakon da yallaɓai ya min. Don haka kuɗin kajin da na kawo mishi, a bar su kawai. Allah kuma ya dawo mana da shi lafiya. In kuwa ta riga ta kasance, Allah ya rahamshe shi. Muka ce amin. Baba ya ce to harkar kyauta ko alkhairi daban, ciniki ma daban. Uzairu ta yashi lissafin kuɗin shi a bashi. Suka fita suka gama da Uzairu, sai ya shigo ya gaya mishi. Ya miƙa mishi mukulli ya ce a cikin but ɗin motar shi akwai kuɗi, ya ƙirga ya bashi. Baba ya min bayanin komai da ya sani game da Muktar. Abin da ya fahimtar da ni su ma sun so mu haƙura da dawowarsa. Da za su tafi sai na durƙusa a gaban baba babba, bayan baba ƙarami ya fita ya bar mu. Na ce mishi baba, na gode bisa alkhairin da kai. Ka riƙe ni bisa kyautatawa. Ka yi min gatan da baka yi wa wata 'ya a gidanka ba. Don kuwa ka haɗa ni da ɗanka wanda kake so fiye da komai a duniya. Kamar yadda ya roƙe ka da ka taya shi kishin abin da yake so, ko da bayan ran shi. A yau ni ma zan roƙe ka da ka tsare mishi ni. Kar ka sake haɗa ni da kowa. Ka bar ni in zama na har ni ma nawa ajalin ya riske ni. Shiru baba yana kallo na. Da kyar ya iya buɗe baki ya ce min ki yi haƙuri Badi'atu. Ya tashi ya fita ya bar ni ina tambayar kaina, wane irin haƙuri yake bani? Ni da shi kowa ya fi cancanta a bashi haƙuri oho. Don bayan tafiyar su baba, rannan ina ɗakina na rufe kaina ina kwance akan gadona, tunda ba sallah nake ba. Ni kaina ban san tunanin me nake ba, sai dai kuma ba barci nake ba. So biyu Joɗa tana min magana a kawo miki abinci ne na? Sai in ce mata a'a zan fito. Sai dai har dare ina nan, har aka shiga kwanciya. Dare ya yi nisa na rasa abin da yake min daɗi. Na tashi na fito. Babu kowa. Na nufi ƙofa zan buɗe. Sai na ji muryar Uzairu yana tambaya ta, ina za ki je idan kin buɗe ƙofar? Ƙarfe 2 dare ne fa. Na jiyo na kalle shi, ya ce ki koma ɗakin ki kawai ki yi haƙuri. In aka bar wa Ubangiji al'amari sai ki ga yayi maganin shi. Na koma ɗakina, jimawa can na sake fitowa. Don kuwa ji nake kamar in silale in tafi Liberia, in je in ga abin da ke faruwa, tun daga shi kusan sati 4 da tafiyar Gali, babu shi babu Muktar. Abin yana nema ya zama biyu babu, wai kamun gafiyar Baidu. Na zauna a falon ina tunanin Muktar, mutumin da na rayu da ina tsanar shi, ina ƙin shi, ina kuma ƙyamar shi, saboda ɗaukar shi da nai a matsayin mugu. A dalilin tsoron shi da muke ji sanda muke yara, da kuma kama mana kunne da yake idan mun yi laifi. Ƙyamar shi kuwa ta faru ne tun sanda na ga kwalbar barasa a motar shi. Da na zauna da shi a matsayin mata da miji kuwa, rashin fahimtar juna da ke tsakaninmu ya sa na gane shi ɗin mutum ne mai yawan hulɗa da mata. To amma duk da haka, a yau na gane Muktar mutumin kirki ne, mai tausayi, mai taimako, mai ibada, mai kuma girmama iyaye. Mutum ne wanda ya samu farin jini wurin jama'a saboda yawan alherinsa. Yana ganin ko baba babba bai san alkhairin ɗan nashi ya kai haka ba. Sai bayan afkuwa wannan al'amarin da ya ga irin cincirin da mutanen da suka rinka zuwa. Kuma kowa ya zo da abin da zai ce Muktar ɗin ya taɓa mishi na alkhairi wanda ba zai taɓa mantawa ba. Ni kaina zaman da muka yi da shi, tun sanda muke fafata tsiya ina gida, da kuma bayan mun yi aure, na san ya yi min alkhairi da yawa. Sai dai in hana zuciyata ganin alkhairin nasa ta hanyar fassara shi a matsayin mayaudari. Gashi a yau ina cikin nadamar abin da na riƙa mishi na cutarwa da gangan. Gashi babu shi balle in gyara kuskure na. Hakika na zalunci Muktar, na kuma zalunci kaina da na bijire mishi, na ƙi yarda mu mu'amala aure da shi. Da yanzu in ma ban haihu ba, to ina da tsohon ciki, tunda duk sa'o'in aure na sun haihu. Ga Wasila ma, bayan ɓari yanzu tana goyon ‘yarta mace. Ni kuwa wayan babu komai. Ga Titi ta zo da wani rikici, Waɗanda take da shi Muktar ne ubansa. Har ta je Zaria ta kai wa Baba babba shi. Ko da yake Baba ya kori zancen, ya kuma yi mata kashedin kar ta ƙara tuntuɓar shi da wannan zancen. Har titin ta yi barazanar buga a jarida wai tana da ɗa tare da Colonel Muktar Zubairu. Abin da ya matuƙar tayar da hankalin Baba da 'yan uwan Muktar. Har na fi iya shiga shirye-shiryen kai ƙarar Titi kotu kan ƙoƙarin da take na ɓata ɗan uwan shi suna. To da ni ke da wannan ɗan fa, tambayar da na yi wa kaina kenan. Tabbas da ya zama ɗan lele a zuri'arsu tunda magajin Muktar ne. Tabɗijan, gaskiya Badi'atu nadamar ki tana da yawa. Abokan hira, wai in ji Uzairu zai yi azumi 30 a jere. Shin Uzairu zai yi azumin? Ko kuwa dai? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.